Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Babban daraktan BBC Tim Davie da kuma shugabar sashen labarai Deborah Turness sun aji aiki. Dukkan suna fuskantar matsin lamba a kwanakin nan game da fitar da wani bidiyo ko fitar da wani rahoto daga BBC kan zargin nuna wani bidiyo da ake zargin ya yaudari masu kallo kan Trump. A bidiyon an nuna shugaba Trump na kira ga magoya bayansa da su kai hari kan majalisar ƙasar a 2021. Sai dai an cire wani sashi da yake cewar su yi zanga-zangar cikin lumana. Deborah Turness ta amince da an yi kuskure, sai dai ta yi musanta zargin da ake cewar BBC ta nuna ɓangaranci. Mr. Davie, wanda ya jagoranci BBC tsawon shekaru 5, ya ce zai ci gaba da riƙe muƙamin nasa har zuwa nan da watanni kafin nan ya miƙa ragamar ga wanda zai karɓe shi. Mummunar guguwar Fung-wong ta dira a Philippines, wanda shine karo na biyu da aka samu hakan da ta yi wa ƙasar lahani a cikin mako guda. Ana ruwa kamar da bakin kwarya a birnin Cabanatuan da ke gabashin Luzon da ya yi sanadiyar ɗaukewar lantarki. Mutum biyu ne suka mutu a yayin wata ambaliyar ruwa tun ma kafin mummunar guguwar ta kai ga gaɓar ruwan. Fiye da mutum miliyan 1, fiye da mutum miliyan 1 aka kwashe saboda fargabar da ake na cewar mummunar guguwar ta Fung-wong ka iya fin guguwar Kalmagi haɗari da ta halaka mutum 200 da ɓarnata dukiyoyi masu yawa. Sakataren harkokin sufurin Amurka ya yi gargaɗin cewar za a iya fuskantar tsaikon tafiye-tafiyen jirgin sama saboda rashin biyan ma'aikatan kula da zirga-zirgar jiragen sama biyo bayan matakan dakatar da harkokin gwamnatin ƙasar. Sean Duffy ya ce hakan na zuwa ne a daidai lokacin da kowa ke shirin tafiya ziyartar dangi da iyalai don bikin ranar godiya ta Thanksgiving da za a yi nan da mako 2. Ya ce ma'aikatan kula da zirga-zirgar jiragen sama kaɗan ne za su fita aiki. Jam'iyyar Republican ta Mr. Duffy ta ɗora alhakin hakan akan jam'iyyar Democrats da ta haifar da cikas a filayen jirgin saman Amurka. Sai dai jam'iyyar Republican ɗin ta yi watsi da tayin Democrat na su amince da tasu buƙatar gabanin su kuma su gabatar don buɗe harkokin gwamnatin. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu fafutuka a Afghanistan sun amince sun ce hukumomin Taliban sun umarci mata da su sanya niƙabi da zai ringa rufe fuskar su idan har suna so a ƙyale su zuwa asibiti da ofishin gwamnati da ke yankin yammacin birnin Herat. Sun ce tsawon kwanaki dakarun Taliban sun hana mata da ba su rufe fuskokinsu ko jikinsu ba shiga asibitoci da makarantu. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta MSF ta ce amfani da irin wannan doka tamkar hana su samun kulawar lafiya ne idan aka samu jinkiri ko kuma aka hana su shiga. Wani mai magana da yawun Taliban, Saiful Islam, ya musanta rahoton, yana mai cewar tilas ne sai mata sun sanya niƙabi. Firaministan Senegal Ousmane Sonko ya yi watsi da tayin da asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya yi wa ƙasarsa na sake fasalin bashin da ake bin ƙasar idan inda ya bayyana hakan a matsayin abin kunya. A yayin wani taro a Dakar, Ousmane Sonko ya ce karɓo irin wannan bashin zai nuna cewar Senegal ta ciyo shi ne don ta sace kuɗin. A makon da ya gabata, Mr. Sonko ya shaidawa IMF cewar Senegal ƙasa ce mai cikakken iko kuma za ta ɗauki alhakin dukkan wani mataki kan harkokin da suka shafe ta. Asusun bayar da lamunin na duniya IMF ya hana amfani da sama da dala biliyan 1 bayan da Basiru Diomaye da Ousmane Sonko, shugaban ƙasar, suka gano cewa an ciyo bashin ne a ɓoye. Dukkansu sun zargi cewar tsohon shugaban ƙasar Macky Sall ne ya ciyo bashin na dala biliyan 11. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Muhimmancin gano cutar noma domin ɗaukar matakan da suka dace. Hukumar, wadda ta rarraba cutar zuwa kashi biyar, ta ce gano cutar a matakin farko, wato a lokacin da dasashi ya kumbura, na taimakawa wajen sauƙin bayar da kulawa da kuma shawarwari.
Haka kuma ɗaukar matakan da suka dace a kan lokaci kan taimakawa mai cutar warkewa ba tare da ta lalata wani ɓangare na fuska ba. A cewar ta, matakin da ya fara tsanani kan buƙaci a yi ta wanke ciwon ana sanya masa magani da kuma tiyata. Sai dai a cewar hukumar, da zarar cutar noma ta kai matakin da ake iya ganin rami a fuska, to akwai yiwuwar yaran da suka warke fuskar su ta ɓaci, ga matsala wurin cin abinci da na magana. Akwai kuma yiwuwar su fuskanci tsangwama da wariya, kuma dole suna buƙatar a yi musu aiki domin gyara fuskar. Cutar noma ta kasance ɗaya daga cikin cututtuka 17 da ake samu a wurare masu zafi da aka yi sakaci da su, waɗanda kuma hukumar ta ce tana da aniyar ganin an magance su na da shekarar 2030. A shekarar 2017, Najeriya da ke da mafiya yawan masu fama da cutar ta ware ranar 20 ga watan Nuwamba kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da cutar noma. Wasu alƙalma da hukumar sa ido da yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta NCDC ta fitar a ƙasar sun nuna cewa an samu waɗanda suka kamu da cutar 37,646 daga shekarar 2011 zuwa 2017, inda yankunan arewa maso gabashi da arewa maso yammacin ƙasar ke da mafiya rinjayen masu cutar. To ƙungiyar agajin likitoci ta Medecins Sans Frontières ta bayyana alamomin cutar noma daki-daki, inda ta ce alamomin farko su ne kumburin dasashi da ke yin ja ya kuma dinga fitar da jini. Bayan kwana 3 zuwa 4 sai a samu gyambo, sai dasashin da kumatu su kumbura. Kafin mako guda cutar ta cinye tsokar kumatu, lamarin da zai sa rami ya bayyana saboda wurin ya rarake. A yan kwanakin da za su biyo bayan nan kuma sai cutar ta munana ta kai ga rabar da ɓangaren da ta kama. Amma ya danganta da inda cutar ta noma ta kama, amma cikin ƙanƙanin lokaci take bazuwa ta lalata haɓa da laɓɓa da kumatu da baki da hanci da kuma idanu. Ƙungiyar likitocin ta bayyana hakan ne a shafinta na intanet, inda ta ce mafiya yawan waɗanda ke warkewa daga cutar na fuskantar barazanar rasa rayukansu sakamakon wasu cututtukan da ke kama su. Haka kuma cutar kan janyo musu matsaloli da suka shafi jiki da kuma ƙwaƙwalwa. Takan sa su keɓe daga al'umma, kuma hakan kan shafi lafiyar kwakwalwarsu, in ji MSF. Inda ƙungiyar ta ƙara da cewa cutar kan janyo jinkiri wajen girman ƙananan yara sakamakon keɓewa daga jama'a. Ko jinkirin ya zama sakamakon wasu cututtuka da ke da dangantaka da cutar noma kamar zazzaɓin cizon sauro da kuma ƙyanda. To a ziyarar shirin Lafiya Zinariya ya kai jihar Sokoto, na sami yin rangadin wani muhimmin ɓangaren asibitin noma inda ake ɗaukar matakan gyara ɓarnar da cutar ke yi a fuskoki.
All the students should go other end. End. This is our recovery room. And here is main operating theater. We have
Ina na asibitin noma da ke jihar Sokoto, arewacin Najeriya. Kuma a nan ina cikin babban ɗakin fiɗa ne inda nake iya ganin gadaje guda biyu da manyan fitilu da sanduna da ake ƙara ruwa da injina na kula da marasa lafiya da wanda yake ɗauke ma da iskar oxygen. Sannan ina ganin ma'aikatan lafiya mata da maza sanye da kayayyaki, wasu koraye da huluna a kansu. A nima kafin shigo wannan ɗakin sai da aka bani takalmi na canza har sau biyu. Yanzu haka nake magana ina sanye da irin wannan riga ta kariya da hulan na mai shara-shara don kare gashi da kuma ɗaukan ƙwayoyin cuta. Sannan ina kuma sanye da takunkumin baki, kuma ina tare da shugaban masu tiyata a wannan wurin wanda yake nuna min yadda abubuwa suke tafiya. A wannan asibiti kan yi aiki akan marasa lafiya masu fama da cutar noma sau uku a shekara. So wannan ɗaki da nake ciki, a nan ne ake yin aiki don gyara fuska da bakin yaran da cutar noma ta shafa.
Here after the surgery, we keep patient until they are fully well, wake up and stable.
So nan kuma na dan fito daga wajen kafin ka shiga babban ɗakin tiyatar, ɗakin da ake aiki, akwai gadaje zan iya gani guda uku a nan. Yadda ya man bayani, likitan da ke kula da wurin nan ya ce nan ɓangare ne inda ake kwantar da waɗanda aka riga aka yi wa aikin tiyata kafin su dawo cikin hayyacinsu su samu ƙarfin da za a iya mai da su ɗakunan kwantarwa. To a nan kuma gani da ɗaya daga cikin waɗanda wanda ya amfana da kulawa daga cutar noma. Zan so in san sunanka.
Sunana Ɗahiru Sa'idu.
Tun kana shekara nawa wannan matsala ta same ka?
Shekara 2 haka zuwa 2.5.
Yanzu kuma shekarar ka nawa?
Yanzu zan kai kila 30 zuwa 31.
Ko za ka iya bani bayanin yadda aka yi tun lokacin da ka samu ciwon har aka yi maka aiki har kuma ya kawo yanzu da ka samu lafiya?
Eh to, gaskiya yadda aka yi ciwon ya same ni, sai dai in ɗan yi miki bayani a da ni sani, saboda kin ga ina ƙarami ba zan san wasu abubuwa da yawa ba. So kamar yadda uwayena suka bani bayani, abin ya faru ne da ɗan ƙurji haka ɗan ƙarami cikin baki. A hankali a hankali dai, saboda yanayin ƙauye kuma can inda aka hito akwai ƙarancin wayewa irin haka, har abin ya kai inda ya kai yanzu gaskiya. An je asibitoci da yawa lokacin ina ƙarami. Uwayena sun haɗa ni cewa an je asibitoci da yawa da ni. To daga baya dai muka koma gida muka zauna. Haka dai nake ta abubuwa na wannan lokacin muna gida. So daga baya ni ɗan Katsina ne. Daga baya muna zuwa Naija, sai akwai wani mutum ɗan Naija da nihina yana aiki a nan Sokoto. Sai ya gane ni, sai ya jiɗi babana ya ce mishi akwai wata asibiti, asibitin noma, ana irin wannan taimakon. Sai babana ya ce mishi kai, shi gaskiya ba zai zo ba, ya haƙura, saboda an yi ta yarda da shi da irin waɗannan abubuwan kuma ba a samu nasara ba. Sai shi wannan mutum ya ce mishi a'a, kai ya damu, ya zo. Wannan mutumin a wannan.